Sanin kowa ne matasanmu da su ake amfani wajen cikar kowane irin buri. Me yasa ba za mu tashi tsaye da ƙafafunmu ba? Me yasa ba za mu tashi tsaye da ƙafafunmu ba don ganin mun cika burinmu? Me yasa ba za mu tashi tsaye da ƙafafunmu ba don ganin mun cika namu buri? Me yasa su ba za su yi amfani da 'ya'yansu ba ko 'yan uwa makusanta gare su? Ko ku ne mafi ƙaunatuwa akan 'ya'yansu? Ko ku ne mafi ƙaunatuwa akan 'yan uwansu makusanta? Me yasa ba sa tura 'ya'yayensu? Ko ku ne suka fi so akan 'ya'yayensu? Ko kuna gadon dukiyoyin da suka tara ne? Ku tsaya ku yi nazari da ƙwaƙwalwa ta fahimta. Sau nawa aka yi idan burinsu ya cika suke barin ku, suke gudun ku, suke ƙyamar ku, ba sa son ku yo kusa da su? Haba matasa, ya kamata mu san ciwon kanmu, ya kamata mu san masu son mu. Mafita gare mu ita ce mu dage ga neman ilimi, mu kuma dage wajen koyon sana'o'in hannu, saboda me? Mu dogara ga kawunanmu, mu hana su amfani da mu a matsayin makami na cin nasara a gare su. Matasa, ina kira gare ku da ku kasance masu tunani, ku kauce musu, ba masoya ne ba gare ku. Shin sun fi ku ne? Ta yaya suka yi suka cimma burinsu? Karatu suka yi, sana'o'i suka kama, amma me yasa za mu biye musu? Kwata-kwata ba mu yi tunani akan haka ba. Haƙuri da juriya su ne za su sa ka cimma burinka. Dauriya da jajircewa suke kai ka ga nasara. Taimako da nuna soyayya ga al'ummarka zai sa ka yi gaba. Ku kasance tare da mu, muna tare da ku har abada. A tarihin duniya ba a taɓa cin nasara ba face an wahala. Da za ku bibiye tarihin waɗanda suka zama jarumai na duniya, waɗanda suka zamo masu faɗi a ji a duniya, suka zama masu mulki na duniya, suka zama waɗanda ba a iya karkare musu idan suka faɗa na duniya, za ku ga cewa tarihinsu ɗaya ne. Sun wahala kamun su kai inda suke. Jajircewa ne da kuma saƙa buri mai ma'ana shi yasa suka yi nasara har suka kai a inda suke. Ku kasance matasa na gari waɗanda za su taimaki al'ummarsu, za su taimaki 'yan uwansu, za su taimaki abokanansu, za su taimaki iyayensu, za su taimaki ƙasarsu, za su taimaki jiharsu. Za a yi alfahari da su ko da bayan babu su a raye. A shirye muke, babu gudu, babu ja da baya, har sai matasa sai sun gane cewa ba su bi hanyar da ta cancanta su bi ba. Matasa, ku dawo ma hanya, ku kauce ma waɗanda burinsu kawai su yi amfani da kuma daga baya su yadda ku. A shirye muke da fuskantar kowane irin ƙalubale, ba za mu bari ba. Ku biyo wannan hanya ta sahihiyar rayuwa.